Assalamu alaikum. Yau na fito ne domin in muku bayani akan mata masu leƙe gidan yawa ko a bayi ko a irin hanya. Akwai matan da suke leƙen mazaje anyhow, musamman a wani zubin gidan yawa. Wani zubin namiji na ɗaki bayi, yana cikin bayi yana wanka, sai ki ga mace tana leƙe, tana dogon wuya, tana leƙo shi. Kuma wasu zubin matan aure ke abin nan. Ok, kina ganin ko mijinki bai da abin da yake da shi ne ko meye, oho. Kuma bayan haka akwai matan da su aikinsu kenan leƙen maza anyhow. Ko suna gida fa, daga an ce an yi kaza za ku ga fyam, wata ma ba gyale fyam ta fita. In an ce kina leƙen wuta, sai ta ce a balbal nake leƙe. To kun ga that means an kwafsa kenan ko an ci baya. Amma bai kamata mata muna irin wannan wauta ba da shashanci. Because of what? Wasu matan aure ne, ba 'yan mata ba. Tunda yanzu abin ya zama ruwan dare, ba matan aure ba 'yan mata. Domin kawai kina wanka ko kana wanka sai dai ka ga ana leƙen ka, ana dogon wuya. A cikin gida fa, wasu ma ka zo wucewa ka ga ana leƙen ka. Amma leƙen da za a yi maka ka zo wucewa ba zai maka ciwo ba kamar wanda kana bayi ana leƙen ka, ana kallon maka tsiraicin jikinka. Kun ga shi ma bai kamata ba. Duk mutumin da ya san ciwon kansa, dole abin nan ya masa ciwo ba ɗan kaɗan ba a ransa. To ni dai shawara nake ba ku mata, ku rage, ku rage yanzu, domin surutu ca kanmu take sauka. Ca kanmu take sauka. Mu ne leƙen maza nan, mu ne leƙen maza nan, mu ne leƙen maza nan, wai muna leƙen maza bayi kaza kaza. Ya kamata mu kanmu faɗa. Ko kina ganin abin da wancan ke da shi mijinki bai da shi ne, sai a yi ta haƙuri, komai lokaci ne. Wataran sai labari, minti nawa ne an yi an wuce gurin. To insha Allahu komai yayi farko zai yo ƙarshe. Ni dai na ja kunnen ku. A bar leƙe, tunda yanzu ga shi an fito ana muku magana, to kun san cewa abu yayi worse a gari kenan, ya fara mutane ciwo. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi.